Inda za ki mun alkawari kin rabu da wannan yaron. That's all.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ke shiga hankalinki, na rantse da Allah kar ki saba cewa za ki mun rashin kunya.
Ke kika san wani abu passport? Ni na sa ta min wani abu passport? Ku je can ki nemi kuɗin ta ki biya ta, amma ni babu ruwana.
Nasir again?
Mom, what is going on? Are we safe at all?
Ashe baka san kanin sababi ba ko? To kai hankali, wannan garwar shayin taka za ta gagare ka sa wa wata rana.
Neman Halima yanzu na fara. Kuma garwata da kake cewa wai ma ga mai ɗora ta ba dai a garin Daɗin Kowa ba.
Wallahi ɗaure ki za ta yi gam sai igiya ta yi ragowa.
To sai me idan kin turo Madam Gloria, sai me karkarinta da ba ta ɗauki raina ba.
Ƙaurin me nake ji haka?
Wayo girki na.
Wai kina da hankali kuwa?
Ke Bintu, ki iya wa kanki, ki iya wa bakinki. Idan kika ci gaba da faɗa min baƙaƙen maganganu, za ki gane baki da wayo.
Me zaki?
Zan farfasa miki baki, sannan kuma in ga abin da zaki.
Ni ɗin?
Eh ke, ko kina shakka in nuna miki yadda ake yi?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Saratu, ina son yin magana da ke. To ina jin ki. Yanzu abin da kika yi ya dace? To wai ni mene ne? Na ga tun jiya sai wani ɗaɗɗaure fuska kike yi. Wato baki ma san abin da kika yi ba. Magana nake miki ba. To ai sai ki faɗa min abin da tunda ke kika san abin da ne. Ke Sa'adatu, na gaji da masifan da bala'in da kike jawo mu. Gimbiyan nake ja miki bala'i? Eh mana, ƙarya ne?
Mommy, good morning. Mommy, what is happening? Na gaishe ki baki amsa ba. So, me na yi?
Yawa, yayi me za a haɗa ma?
Kawai madara sachet 2 za ka samu, kawai ka yanka min biredi 50.
To.
Kai je a gidan kallon ma kawai ba sai na nemi Ahmed na rasa ba.
Dan Allah.
Wallahi.
Sai ya ware kenan.
Warewa kawai.
Shiru. Harka.
Yawa. A wadan baro, wai yau na dan tayi mai shayin ne, na ga kai kake cin dubulin shayin.
Wallahi tallahi Geto. Sun je wurin taron su na ƙungiyoyin masu sayar da shayi na garin Daɗin Kowa.
Ka Ce akwai cakwakiya kenan. Kwanan nan zaka ji an ƙara kuɗin shayi da buredi a cikin garin nan na Daɗin Kowa wallahi.
Haba Geto, daga jin sun tafi wajen taron tara wa juna sani na isu isu sai ka ce za a ƙara kuɗin shayi da biredi.
Kaga ɗan baro, masu shayin nan fa ba imani ba ne su. Yanzu zaka ji sun ƙara, musamman ɗan tani da Hambali mai shayi.
Me da Allah?
Jora ne ya biyo ni.
Shine kika dawo nan kika zauna ko? Watan ga musaffiya tana miki magana. Na fahimci duk abin da ya dame ni bai dame ki ba. Ni fa gaskiya wannan faɗan naki fa ya fara isa na. Ba dole miki faɗa ba? Kin ja mana masifa da bala'i a cikin gida? Kamar yaya? Aikin da nake yi gashi kin ja mana asararsa. Haka kike so mu zauna cikin yunwa da baƙin talauci? Sa'adatu, na fahimci cewa da gangan kikin abubuwan nan don ki samu ciwon zuciya. Haba Gimbiya, ta ya zan yin aikata haka da gangan? Gashi ku kin aikata? To na ji, ni dai yanzu Allah baki haƙuri, Allah wuci zuciyanki. Sa'adatu, ina jinki. Shirya mu tafi. Ina? Ke dai ki shirya mu je.
Dalla malam, ka zo ba gaira ba dalili ka firgita mutane. Dalla malam, matsa min ni da ke gaban tukunya ta.
Da Allah malam, wannan wutan ka ne ko? Da Allah ka taimake ni da Allah ya taimake ka. Ka bari ni na shiga ciki na ji daɗi. Sabida jora ne ya hura ni. Shine ya hura ni da yawa. Shine na ce bari na zo da Allah wutan ka ya hura ni.
Allah malam kauce, ɗan gwari kake ko ɗan kwikwiyo? Kai baka ga asaran da ka mun ba, Alkur'an sai ka biya ni shayi na. In sa an haɗin murtuku ka zo ka sa in barar da shi, wallahi sai ka biya ni shayi na ko in barar da kai ana in buga ma wata baƙar ƙarfe, Allah wallahi kai.
Malam, ba ni ne na bari maka da ruwan banza naka ba, wanda kuna kiran shi shayi. Ni na to da gudu, shine na shigo nan ko, shine shayin ka bari ko ba ka ba, ka bi duk gaskiya sabida Allah, Allah na kallon ka.
Kaga gaye, ka ƙyale shi, wannan mahaukaci ne. Ka san lokacin sanyi ya zo tayar musu da balli yake yi.
Ehe, wannan ya gane zancen da ina nufi. Allah malam, kana da ƙarfin tunani.
Kaga, ka ƙyale shi, wannan sanyin nan ya zo ya birkita shi gabaki ɗaya wallahi, ka yi haƙuri da abin da Allah ya.
Jora ne da ya biyo ni fa, da ya biyo ni akwai sanyi, shine yana hura ni shu shu. Allah ne ya taimake ni, da ba dan da bargo nan ba, da tuni na daskare na zama kankara.
Ka san Allah gayen nan ya ci mugun sa'a wallahi, da yana fafe mai timbi, in ba haka ba shege nake. Ko gani kake da cinta?
Basar da shi.
Ka fafe ni, ni ma in fafe ka.
A gayen nan fa yana gani da cinta.
Ba da Allah da kana.
Kyauta ta kashe wayanta kenan ko?
Mom. Mommy.
Me za ki faɗa mun?
To, ni ban san me yake faruwa ba tun da safe kin ƙi ki saurare ni. Ke ihe me? Please, Mom. Me na yi ne? In dai na yi laifi ne ki gaya min so I can apologize. Biko nan.
Baki ma san kin mun laifi ba ko? That's good.
Okay, na ji. Ko da ma wani laifi ne na yi, I am so sorry. Please forgive me. Biko bara, please.
Anyway, in kina so na yafe miki, ki yi mun alkawari za ki rabu da wannan yaron Nasiru.
Mommy, I want to tell you that.
Tsaya, ba na son ji magananki. In dai za ki yi mun alkawari kin rabu da wannan yaron. That's all.
Mommy, Nasir fa, he's just my friend. Ba wani abun da ke tsakanina da shi.
Then if that is the case, give Samuel a chance. For God's sake.
Samuel kuma?
Yes, Samuel.
Karbi ki saka mu tafi. Ba ki karɓa ba ne? Ni ba gaskiya ban ga dalilin da saka in je gidan su Bintu ba fa. Na rantse da Allah sai kin je in dai har na isa da ke. Gaskiya Gimbiya. Ba na son in ji komai. To idan muka tafi tare, waye zai kula da Madu yana bacci? Kar ki damu, yanzu za mu je mu da tunda ba daɗewa za mu yi ba. Haƙuri shine maganin zaman duniya. Da alama ina ganin kanki har yanzu bai daina rawa ba ko? Ni fa gaskiya dan kin dage ne, amma ban ga dalilin da zai saka in koma cikin gidan can ba. Yaro dai yaro ne, haka dai zaki ce. Ke kanki kin san wahalar da muka sha kafin in samu wannan aikin.
Haba ɗan gwari. Ya za ka zo da sassafe nan ka riƙa buga min gida haka?
Malabu, ba lafiya ba, hankali ne ya mike, Malabu. A inda ina barci, Malabu, shine na samu matsala. Oyo Allah, na shiga bakwai na lalace.
Subhanallahi. Me faru, ɗan gwari?
Malabu, a inda ina gadi ba, shine na hango Jora ya to da gudu, shine na sauri na shiga class. Malabu, ashe wannan sanyi da yana tuwa maman shi ne Jora zai wuce. Da bai dan Allah ya sa na shiga cikin class, na shiga ƙarƙashin benci ba ko, Malabu, da zance ya faɗi. Da sai dai ka jo kafa ka tare kawai sanyi ya tafi da ni.
Kai ba na son shirme. Ka ce dai sanyin ne dai ruɗa ka kawai. Amma kai ma in ban da abin ka ɗan gwari, yaya mutum zai je ya kwanta a cikin waɗannan azuzuwan da tagogin suka lalace a cikin sanyin nan ka je kwanta a ciki?
Haka ne Malabu, na gane kuskure na. To Malabu, shine na yanke shawara na ce tunda Allah, yanda Allah ya taimake ka ko, ka taimaka ni. Ka a cikin gidanka ka bani ɗaki ɗaya, kaga sai in dinga barci a nan.
A ɗan gwari, ni ban da ɗakin da zan baka a gidan nan. Sai dai in maka kwatancen inda Alhaji Buba yake, ka je ka same shi, don shine ke ba da gidajen haya.
To Malabu, Alhaji Babu ko?
Ni Alhaji Buba na ce maka, Alhaji Buba.
Alhaji Buba.
Yawwa, sai ka je can shi zai baka ɗaki dai su suka je ka abin ɗansa ka zauna, sai dai in baka kwatancen gidan yanzu.
To ka ciri Malabu, ka min kwatance, akwai matsala.
To kaga idan ka bi can.
Eh Malabu.
Ni dai gaskiya idan ban samu abinci ba, kasuwa zan tafi tsintar dankali. Ka ga nan gidan mu shiga, ranar nan da na je na yi bara an taɓa bani abinci. To ka shiga mana, kaga idan aka baka sai mu ci tare ko? Sai dai in mu shiga tare, idan za a bamu kaga sai a bamu da yawa. To mu shiga tare.
Momi, don Allah a daure a ɗauko wata mai aikin. Wallahi Momi, ayyukan nan sun taru duk sun min yawa.
Kada ki damu, daga nan dai zuwa ƙarshen satin nan na sa a kawo min wata. In Allah yadda za a kawo ki huta, ni ma in huta.
Ko? To shikenan, Allah ya.
Wahidi, sadaka, iya ko ɗan garau garau.
Ku zo karɓi abinci. Bintu, ɗauko musu ragowar abincin nan da yake kicin. Ku yanzu ka sa kayan nan ba kwa jin sanyi?
Ba mu da wasu kayan, idan muna bacci sai mu ta jin sanyi.
Ina sarki.
Yau gashi.
Na ta an gode, Allah shi karɓa, Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah sarki, kin gansu Momi, ƙananan yara da su, abin tausayi.
Gaskiya wasu iyayen ba su da tausayi. Wai kamata a ce yaran nan suna gaban iyayensu, amma wai a haka aka bar suna ta gararan ba. A haka ake fatan su zama manyan gobe.
Wallahi Momi, har na gaji, bayana ya kama ciwo.
Raguwa kawai.
Haka zaki a gidan Ibrahim ɗin?
Kai momi.
Kai? Kai? Me kake leƙa min gida?
Jeni da zuwa. Gida ne da ina so. To an ce ka ne kana ba da aron gida. Idan mutum yana jin sanyi shine aka ce na zo gidanka.
Kuma shi ne aka ce ka zo kana lema min gida saboda kai da gatari aka shaka? Eh?
Alhaji, ina duba inda ina so ne. Alhaji, ka jo ka ga gurin da ina so sai ka bani. In dinga barci, kaga idan matanka ya dafa abinci ko, kaka ce na bani ko?
Kai, kakkai min rashin hankali, ba na son rashin hankali. Tashi ka bar ƙofar gidana ko kuma ci mutuncin ka yanzu yanzu nan. Ka tashi, tashi.
Alhaji, don Allah ka taimaka. Kaga da ka kore ni ko, je in dinga kuka ne a nan, kuma ce jeri ya waye.
Kuka? Ka yi kukan jini ko ka fashe, ba abin da ya sha min kai, ban san ka ba. Dalla tashi ka bar min ƙofar gidana.
Alhaji, an ce kana da kirki, ka taimaka.
Ka tashi dalla ka bar min ƙofar gida. Fita, zo ka fita. Fita ka bar min ƙofar gida. Haka ɗan iska kamar mahaukaci ka zo ƙofar gidana kana leƙa min gida.
Stephanie, ke ma alkawari za ki ba su Samuel chance. That's my girl. Wannan decision da kika ɗauka ya yi mun daɗi sosai. Saboda haka zan kara miki 20,000 naira akan kuɗin siyayya Xmas da na ce zan baki.
Thank you.
Yanzu zan je unguwa ne, sai na dawo. Cash kika so ko in miki transfer?
Ki min transfer kawai, na tashi zan withdrawing.
Ok, wannan ba matsala. And please, in za ki zabi kayan Xmas, ki zabi wanda Samuel zai so.
Haba mommy. Ni fa big girl ce, I'm not a small girl. Ba sai kin gaya min wani ga kayan da zan saya ba, na san abin da nake so.
I know. I just want you to look good. Kin san special moment ne.
Na ji.
Good. Sai na dawo.
Da ɗumi-ɗuminsu daga Kannywood. A waje ɗaya kuma, mai haɗa hotuna Ahmad Habib Ibrahim shi ma ba a bar shi a baya ba wajen yin marhabin tare da nuna godiyarsa ga Wannan rana.
Assalamu alaikum. Me kuke so?
Na kwana, anti.
Ke dakata, ba na son iya yi. Maza maza ku fice min daga gida, idan ba haka ba yanzu nan ranku zai ɓaci.
A'a, ni ban yadda ba. Ni yau dole ina so na ganka. Zan fita anjima, wannan ne kada ka damu. Ka daure kawai mu haɗu a studiyon IB anjima. Haba mai Nasir. Na yi missing ɗinka sosai. Ok, bari in 4 ta yi, sai in kira ka za mu haɗu. Ko?
Stephanie! Nasir again?
It's not what you're thinking, Mom. Ba abin da kike tunani ba ne.
Nasiru, ka saurare ni da kyau. Na ce ka rabu da Stephanie. In ba aka ba, you will regret it. Yes, I'm going to make life unbearable for you. Nonsense. Now listen. Cool kika bar gidan nan. If you dare step out of this house.
Kin ga wannan 'yar uwar taki ba ta da hankali. Duba ki gani ta tsaya akan mutane kerere ɗazu. Tsabar shi kunya sai wani hura hanci take yi.
Ki haƙuri, anti.
Ni fa na riga na gama magana. Ba na son ganin ku a gidan nan saboda ku fice ku bar min gida.
Dan Allah ki haƙuri, anti. Yanzu ne kika kore mu a halin da muke ciki, ya za mu yi da rayuwarmu?
Ai na riga na gama magana, ba zan iya jure halin wannan 'yar uwar taki ba. Ba zan iya ba.
Anti, ki haƙuri. Saratu, ki bata haƙuri. Haƙuri kuma? Eh. Na ce ki bata haƙuri ba? Tabbi.
Kayan abincin gidansu daɗi ba irin wanda ake ba mu a layin makaranta ba. Kai mana tusa? Cikina ne yake ciwo, irin kashin nan ne na ji ya ƙara kama ni. To i sauri ka je bola ka yi. Kan na je bola ya zubo. To i sauri ka zagaya bayan can ka yi.
To, tunda ta yarda ta yi laifi, za kuma ta bada haƙuri. Dan ba ni cewa Bintu ta yi wa, saboda haka bari in kira Bintu ta bata haƙuri.
Tab. Dole ki bata haƙuri.
Kin ga, ba dole a lamarin nan. Idan ba za ki iya ba, ga hanya ku fita.
Ba komai anti, za ta bata haƙuri.
To, bari na dubo Bintin daga ko ta tashi daga bacci. Idan ba haka ba kuma sai ta jira har sai ta tashi.
Haba dan Allah dan Annabi, ya yake zama mu da mutuncin mu? Eh, bayan mayan da isha sannan kuma in ba Binta haƙuri fi sabilillahi. Haba Sa'adatu. Durƙusawa da ai ba gajiya ba ne ko?
Baccin kenan? Ki da ba a raba ki da chatting? Da ma littafin kika ɗauka ke duba ya fi miki wannan chatting ɗin da ke yi.
Mummy, ba chatting ɗin banza nake ba. Tutorial muke a group chat na 'yan class ɗinmu.
Ya yi kyau. Yanzu ta so mu je falo ki ga wani abu.
Mummy, me zan gani?
Ya ta so mu je mana, muna son yawan tambaya.
Kaga ka sauri ka je ka mu tafi ka a zo a kama ka. Na kusa gamawa. Jiya ni ma da ya matsa min da safe a ƙofar gidan tsohon sojan nan nai. Kai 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 kai, tusa kai, kashin na wari.
Kai? Ku ke mun kashi a ƙofar gida?
To me kike so in ce mata? Haƙuri zaki bata. Ki haƙuri da abin da ya tsakanina da ke.
Babu komai, ya riga ya wuce. Sai dai kuma ki kiyaye gaba.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan, ku tashi ku tafi.
Gobe ki fito aiki da wuri. Amma kar ki sake turo min wannan mara kunyar ƙanwar taki. Kin ji ko?
To Allah ya kai mu. Na gode, anti.
Nonsense.
Salamu alaikum. Wane irin iya shege ne wannan, ina sallama an yi min shiru? Lalle waɗannan yaran ma ba su da hankali. Wato shine suka sa kafa suka fice suka bar gidan. Ina nan ina jiran su, za su dawo su same ni daram.
Mu je, mu ci gaba. Har wani takirewa ma kake yi? Eh? Ba dai ku kuke wa mutane kashi a gari ba, abin har ya kai ga ƙofar gidana? Duk gaba ɗaya gurin 'yan sanda zan kai ku a kulle mu.
Ba dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mun tuba, wallahi mun daina.
Ƙarya kake yi. Waye babanka? In na sake ku na san ƙarawa za ku yi.
Wallahi ba za mu ƙara ba, ka yi haƙuri.
To waye ce ku je ku yi min kashi a ƙofar gida?
Shi ne ya ce in je wajen in yi kashi.
Shi ya ce ka je ƙofar gida na kai min kashi?
Wallahi ƙarya yake min, na rantse da Allah ba ni na ce yayi ba, shi ya.
Kai ka ce min kashi a ƙofar gida?
Wallahi ba ni na ce yayi ba.
Kai dakata. Ku wai a nan garin ma almajiran wacce makaranta ne ku?
Makarantar Malam na Ta'ala.
Ok, to Malam na Ta'ala ne ya ce ku zo ƙofar gidana kuna min kashi kullum?
A'a.
To bari in kai ku gurin Malam na Ta'ala in ji.
A'a, wallahi idan ka kai mu zane mu zai yi, dan Allah ka yi haƙuri.
To zan sake ku, ku tafiya ku. Amma duk wanda na kuma gani a ƙofar gidana yana min kashi, ko na gan shi ina tafiya a cikin garin nan yana mutane kashi a kwata ko a gari, gaba ɗayan ku wannan kunnuwan naku wuka zan sa da in yanyanke su. Ku tafi ku ban guri.
Sannu da zuwa. Ki haƙuri, na manta ban gaya miki na tashi na dawo nan gidan ba. Kin san mu dillalai sai da canjin gida saboda tsaro. Nan da kwana kaɗan ma za ki ga na kuma canza wani gidan.
Naji. Naji, shi yasa kika kashe wayarki saboda kin san zan kira ki ko?
La, ba haka ba ne ba wallahi, waya ce babu caji, bari ma ki ganta wallahi. To shi zan kashe miki waya, madam.
Na gani, naji, na gani, na gani. To yanzu ina za ki? Na gan kin fita.
Daga nan dai gaskiya unguwa nake son zan je, kuma dama ina sa ran idan na gama zan biyo ta gidanki.
To yau zan karɓi kuɗi na a wajen wancan yarinyar da ta wahalar da ni. In kuma bata ban ba sai na haɗa ta da police.
Da kyau, ai duk abin da ma kika yi mata ita ta siya ta biya da kuɗinta.
Kuma ina so mu je tare da ke saboda ke ce kika haɗa ni da ita.
Ai duk abin da kika ce za a yi, shi za a yi, madam.
Oya, shiga mota mu tafi.
Daman na san duk inda kuka je ba nisa kuka yi ba, shi yasa na kasa na tsara na ce sai kun zo kun tarar da ni a nan.
Baba Delu, ina yini?
Dala rufe mun baki, munafuka. Amma ke dai ba karaman munafuka ba ce.
Bari in je in duba madanga ko ya tashi a bacci.
Iye. Ni kike yi wa wannan tsakin? Da kallon wulakanci ko? Lalle wannan yarinyar wuyanki ya kauri. Ta.
Baba Delu, ban fa gane abin da kike faɗa ba.
Au biki san ma rashin mutuncin da kika yi min ba ko?
Baba Delu, rashin mutunci kuma? Wallahi ban gane abin da kike magana akai ba.
Rufe min baki, munafuka. Wato shine dan rashin mutunci da iya shege kika tura ni garin masallata. Na je na yi ta gararan ba, na kashe kuɗi na ban samu Malam Kabiru ba.
Baba Delu, ai nan ne garin da suka tafi.
Gidanku na ce. Kaga yarinya da rashin ta ido? Ni za ki gaya wa cewa nan ne garin da suka tafi? To bari ki ji. Na zagaye garin nan kaf. Babu ma wanda ya taɓa jin ɗuriyar Malam Kabiru, ballantana a gano min inda yake. Daga baya sai na gano Ashe da gangan kika yi mun turin je kike mutu. To wallahi biki isa ba. Sai kin biya ni kafatanin kuɗin da na kashe. Ehe, dan ba zan yi jegon jaka ba.
Dan Allah dan Annabi dakata. Wannan magana ba ta waya bace. Ka bari sai na zo face to face sai mu tattauna akan kowace irin matsala ne. Na ji ma alamar kamar kana cikin gida ne? To ka bari a jima. Eh, za mu haɗu in Allah ya yarda. Yawa, na gode. A gaida Hajiya.
Malama, ba zai yi haka kawai ki shigo gidan nan ki ɗaga mana hankali ba. Na ji kina maganan wani kuɗi, babu wani kuɗin da za a biya ki.
Ke ki fita daga idona. Domin na ga kanki wani rawa yake. Kuɗi na ne sai an biya ni. Sisin kwabo ba zai yi ciwon kai ba. Ehe.
Saratu, ya isa haka, ki ƙara yin magana. Baba da dan Allah ki haƙuri. Wallahi ba da ganga na faɗa miki wannan maganan ba. Na yi tunanin ne da Alawi ta faɗa min.
Salamu alaikum. Wai me ke faruwa a cikin gidan nan haka? Tun daga waje nake ta jin hayaniya da kuwa kamar faɗa-faɗa, lafiya kuwa?
Alhamdulillahi, gara da Allah ya kawo ka, Alhaji. Kaga wannan yarinyar ba ƙaramar mayaudariya ba ce, kuma mara mutunci.
Ikon Allah, ita gimbiyar kenan.
Ita.
Haba Bintu, har yanzu baki karasa girkin nan ba wai? Rana fa ta riga ta yi.
Mummy, ya kusa ƙarasawa fa.
To shikenan. Ki sauri ki kammala.
To. Wallahi yau Mummy kin burge ni. Sai ga ta zo tana bada haƙuri ba ita mara kunya.
Yau ita ƙarshen rashin kunya ko? Saboda haka yanzu sai ki kwantar da hankalinki.
Wallahi ni dai Mummy ina cikin farin ciki, kin mun komai.
Shikenan, ni dai ki mayar da hankali ki kammala. Saboda kin san zan fita aiki anjima.
To.
Yanzu dai magana gaba ɗaya ta ƙare. Nawa ne kuɗin da kika kashe? Gaba ɗaya faɗa min na ji.
1000 ne. Banda wahalar gararan ba da na sha. Ga kuɗin abinci.
Wannan gashi shine na gararan ba da ɗawainiyar da kujuba kujubar da kika yi. Kin gane ko?
Na gane.
Wannan kuma gashi kuɗin mota da kika biya da ɗan na abinci da kika gashi.
Alhaji, na gode.
A ba damuwa.
Wannan abu hadari ba? Allah ya saka da alkhairi.
Ba wani abu.
Ke kuma Allah ya taimake ki da kin ga rashin mutunci. Ke kuma mara kunya. Ina tausayin furar da bata da nono. Ki kiyaye haɗuwanmu a nan gaba.
Ke ne ki ƙara mai.
Me kika ce?
Babu kuma ba dalili cewa ta ki gare gida.
To na bar ku lafiya.
To madalla, sai an jima. A sauka lafiya.
Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A ba damuwa. Ai kun fuga haka ai. Sa'adatu, yau ana gida ba a je ko ina ba kenan.
Eh wallahi ba inda muka je, muna gida.
Allah sarki. Dama wucewa na zoyi sai na ga na biyo ta ɗan ɗin na ce bari in shigo mu ɗan gaisa. To ina fata dai lafiya ba wani abu ko?
Eh, ba matsala Alhaji.
Madalla. To ga wannan ko kwa ɗan yi abin nan.
Mun gode.
Yawwa, ba damuwa.
Mun gode, Alhaji.
A ba damuwa, ku kwantar da hankalinku. Kuma ni zan koma. Idan da akwai wata matsala, da Allah da Annabi ku sanar da ni. Kun ji ko? Yawwa, na gode, zan koma.
To mun gode.
Yawwa, madalla. Ku huta lafiya.
Kin ga Allah ya kawo mana yadda za mu yi. Ki ɗauki 1000 ki je ki mana cefane. To shikenan. Daga gani wadan yunwa kake ji ko? Bari Sa'adatu ta daga cefane sa ɗora abinci da wuri. Me ya faru, Sa'adatu?
Anti Kyauta da Madam Gloria.
Hello, kana ina?
Ai da na samu wannan 'yar uwar taki yau. Ai da ta yi regretting. Saboda ba zan yi asarar kuɗin da na kashe mata ba, kuma ya zama dole ta biya ni.
Ba yanda ban ji da yarinyar nan ba, amma fafur ta ki ta ƙeƙashe ƙasa. To saboda haka na zo da mai kuɗi, zuwa da kaya fi saƙo. Ehe.
Ni dai dan Allah ku yi haƙuri.
Ke, look here, ba fa magana haƙuri ba ne ba fa. Ko ta biya ni ko in haɗa ta da police.
Allah ne ya ba ta sa'a ba ta nan, na rantse da Allah da mun same ta, wallahi tallahi har ba ta biya ta kuɗin ta ba, to rai sai ya ɓaci, ke ba da ba har gangar jiki duk sai ta ɓaci. Kuma ki gaggauta gaya mata cewar ta tattara mata kuɗaɗen ta ta biya ta, in ko ba haka ba za ta yi bayani. Ko ku kuna da gadon ta ne?
Kyauta, ko zo mu tafi kawai. Gobe in bata ba ta kuɗi na ba, sai na sa an kama ta.
Marasa kunya. Am riƙe min jaka da Allah, barin je in ɗau buta.
Ki ajiye jakanki a kasa. Ajiye a kasa.
Malam Musa, ina da magana da kai.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Mu muka fesa miki kumfa a fuska? Shi wanda ya fesa miki ya baki haƙuri?
Badaru! Turƙa shi, aiki ga mai ƙare ka.
To ai ina sane, ba sai mi zamiya ba?
Kai, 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 asha, asha, asha. Kai! Ya wala me haka?
Ni baba ta izu bayan izu ta ringa min darasi sanda na sauke, ka gane ai. Sai dai in ji ta shiga ta nan, ta lafka ta nan, ta waske ta nan.
Malamalai ne ba malamai ba. An riga an yi nutso a harkar fatauci. Yaushe hadda za ta samu? Ina 60 zai zo?
Na kama ka, fito, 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 fito. Munafiki.